Wanda azumi ya wajaba a kansa wato shine musulmi, sannan kuma musulman ya zamana balagagge, sannan ya zamana mai hankali, sannan kuma ya zamana idan mace ce ba ta jinin haila ko jinin biki, sannan kuma da mace da namijin ya zamana ba sa cikin halin tafiya, sannan ya zamana kuma suna da cikakkiyar lafiya wadda za su iya yin azumi ɗin. To idan aka sami mutane irin wannan da na faɗa, to azumi ya wajaba a kansu. Sannan kuma mutumin da yake ba mazaunin gida ba ne, yana cikin halin tafiya a wannan lokaci, duk da yake daga baya zai rama azumi a wannan lokacin da yake cikin halin tafiya ba wajibi ba ne a kansa. Hakanan mace wacce take tana haila ko tana jinin biki, azumi ba wajibi ba ne a kanta a wannan lokaci, duk da daga baya za ta rama. A ciki akwai waɗanda in ka duba za ka ga cewa su kan a wani lokaci ne na wucin gadi azumin ba za su yi shi ba, amma daga baya za su rama. Kamar misali macen da take haila da ko jinin biki, a wannan lokacin da take wannan jini ba za ta yi azumi ba, amma daga baya za ta rama. Kamar matafiyi, lokacin da yake wannan tafiya ba zai azumi ba, amma daga baya zai rama. Amma wajen wannan na farko in ka ɗauki mara lafiya, shi kuma mara lafiya ya kasu kashi biyu. Akwai mai rashin lafiya wacce take ta dindindin ba ta warkewa ba ce. Kan misali mutum ne yana da ulcer, mummunar ulcer wacce take ba za ta iya warkewa ba. To shi wannan azumi ba wajibi ba ne a kansa, to amma zai riƙa ciyarwa. To sannan kuma akwai misalin mara lafiya wanda rashin lafiyar na wucin gadi ne, yakan warke. To shi wannan zai a wannan lokaci zai zamana cewa ba zai ciyar ba, amma idan ya samu sauƙi zai rama wannan azumi. To sannan akwai mace wacce take shayarwa da mace wacce take da ciki. Wayannan ɓangare guda biyu na mata, mai ciki da mai shayarwa, idan aka tabbatar da cewa idan suka yi azumi za su wahala, ko kuma ɗan da suke shayarwa ko abin da yake cikin mai ciki zai wahala, ƙwararre amintacce a harkar lafiya ya faɗi cewa kar su yi azumi, ko kuma a'a su da kansu suka ji cewa in sun yi wannan azumin za su shiga cikin wahala, to a wannan lokaci ba za su yi azumi ba, amma daga baya za su rama. Amma ita mai ciki ba za ta ciyar ba, amma ita mai shayarwa duk ranar da ba ta yi azumin nan ba za ta ciyar, sannan kuma daga baya za ta rama azumi. Hakanan wanda yake cikin halin tafiya kamar yadda na faɗa a baya, a wannan lokaci in ya ga dama ba zai azumi ba, amma daga baya zai rama. Shi kuma wannan babu ciyarwa a kan shi, azumin kawai zai rama lokacin da ya samu faragayi, ma'ana in ya gama halin tafiyarsa. Duk mutumin da bai balaga ba, ko mace ko namiji, azumi ba wajibi ba ne a kansa kamar sauran ayyukan ibada. Amma idan iyaye ko waɗanda suke riƙe yara suka ce yaro ya yi azumi, wato domin ya saba, saboda lokacin da balaga ta zo mai ya riga ya saba. To irin wannan azumi da ya yi, azumin ya yi, amma ladan za a bayar da ladan ne ga iyayensa. Kaman wannan wanda yake tsare an yi garkuwa da shi ko yana tsare a gurin hukuma, shine zai duba ya gani yana da dama ya yi azumi ko ba shi da dama. Ya danganta da wanda suka tsare mutum ko hukumar ko kuma su masu garkuwa da jama'a. Tana yawa hukumar ta tsare ka, amma duk lokacin da za a yi sahur misali za su baka abinci. 'Yan bindigan ma tana yiwuwa sun tsare ka, amma duk lokacin da kake buƙatar sahur Za su baka. To idan ya zamana haka ne, mutum yana kuma cikin lafiya da kwanciyar hankali zai iya yi a wannan lokaci, to ya yi azumi. Amma idan ba zai iya yin azumi ba sanadiyar rashin abinci ko sanadiyar tsabagen rashin kwanciyar hankali, to wannan ya aje azumi kai ya yi. In ya so daga baya idan ya samu 'yancinsa, hukumar ta sake shi ko 'yan garkuwa da jama'a sun sake shi, to sai ya rama iya adadin kwanakin da bai yi ba.